Wannan shine, assalamu alaikum, wannan shine bidiyo namu. A wannan bidiyon za mu nuna yadda ake saita levels kuma da yadda ake naming levels a Revit Architecture. So kamar yadda muka faɗa, shi level a architecture ana saita shi ne a elevation view, ma'ana a 2D. Zai iya yiwuwa za ka saita shi ko ta north, south, east ko west, ta inda building orientation naka yake. So yanzu first za mu buɗe new template, za mu shiga architecture template, sai mu danna OK, sai mu shiga sabon project. Ya kawo mana sabon project. Mun gama bayanin wayannan abubuwan, za ka je project browser a ƙasa ta hannu hagu. Ka yi scrolling down, za ka kalla elevations. A elevations mun yi magana akan east, north, south da west. So mu orientation na ginin mu muna so ya kalla east, saboda haka za mu sa elevations namu a east. So first, yanzu wannan mun kalla a nan wajen height na wannan elevation na wannan is zero, yana nufin ground level. Next za mu sake sa wani level na biyu wanda zai zama mana shine floor level namu. Don for example, akwai gini a baranda, zai fara ne daga ground level zuwa floor level. So daga floor level ana iya samun opening zuwa lintel level, saboda haka shi ma za mu sa mishi level a wajen. So a ginin kuma zai tsaya ne a head course level, shi ma za mu saka mishi tukuna sai a sa parapet, shi kuma ya tsaya a parapet level inda za a sa rufa. So yanzu za ka sa level first, za ka zo ka yi clicking akan level da kake da shi. In ka yi clicking a kai, zai baka, zai yi displaying number. So yanzu muna so mu kawo level na sama tunda shi ne level 2. Kai clicking, zai ba mu access, zai kawo wannan number, zai prompting out number, sai kai clicking number, sai ka sa level da kake so. Yanzu muna so mu sa floor level ya zama 500, sai mu danna 500. Sai ka yi right click, kana so ka yi sabon level, sai ka yi create similar, sai ka yi clicking. So in ka yi clicking create similar, in ka zo edge ɗin zai nuna ma wani line haka. So yana gaya maka level naka yana center. In yayi gefe ba line wani yana faɗa ba it is not aligned. Yanzu mu level namu is aligned. So muna so mu sa lintel level, from floor level to lintel level is 2150, sai mu saka shi. So mun samu our third level, sai mu sake zuwa mu sa fourth level again the same way yanda muka yi, zai ba mu. So za mu sa head course level, let's take it our head course is 1000. Sai mu saka 1000, kawo shi, shi ma ya zanna. Next shi ne za mu sa parapet level. Let's say our parapet is 400. Level na parapet namu sai mu sa 400, sai mu kawo shi shi ma yanda yake. So next mun gama generating duka levels namu. Abinda muke so mu yi na last but not the least shine naming levels ɗin. Dan level 1, level 2, level 3 and level 5 sometimes zai confusing naka, amma za ka yi ka aiki da shi hakan ma is normal. So idan kan mu samu confusion, za mu yi naming levels namu. So level 1 za mu ce shine ground level, sai mu sa haka. In ya kawo sai ka sake danna enter so don sauƙaƙa aiki. Next sai ka sa floor. Next za mu sa lintel. The following za mu sake sa head course, that is for easy identification. And last but not least, we said is the parapet. So sai mu sa parapet a wajen. Ka gama setting levels. Bayan ka gama setting levels, sai ka maida, sai ka sake zuwa project browser ka, ka yi scrolling up. Dan misali in ka yi designing a kai, in ka zo ceiling plans, abin da ake so a ceiling plans shine in misali za ka sa abubuwa da ya shafi ceiling fittings, for example lights and other things. So yanzu mu gini muke so mu yi, muna so mu sa wall da ya tashi, za mu je floor plans, sai ka yi double click, sai ka zo floor plans, that's it. To a floor plans, ina ginin ka zai tashi? Ginin ka zai tashi a ground level ne, sai ka yi clicking ground level, to za ka samu workspace na gini.